To, assalamu alaikum wa rahmatullah masu bibiyan mu a wannan lokaci. Wannan wasu yare ne za mu kawo guda 30 da ake amfani da su a kasuwan crypto, wanda in mutum bai san ma'anansu ba wani lokaci ba zai gane menene ba. Dole sai ka ji fassararsu me ake nufi. Kaman a ce Hausa cikin Hausa, to haka su ma ana faɗansu da Turanci ne, wanda ka iya Turancin, ka san komai a Turanci, amma ba za ka fahimci me ake nufi ba. Za a iya faɗa ma kaza, amma kuma kaman a ce ma all time high, ba ka san me all time high ba. In da ka fassara shi a wannan ɗinka kawai da ka ce kowane lokaci yana kaman yana tashi da kai tunani, to ba haka ba ne. In sha Allahu yanzu za mu karanto su ɗaya bayan ɗaya. In mutum bai mana subscribe ba, ya mana subscribe, saboda subscribe ɗin yana da amfani. Yawan subscribe ɗin akwai adadin da mutum ya kai, shi ma yawan subscribe ɗin girma ne a YouTube. Sannan kuma akwai adadin subscribe da in mutum ya kai YouTube za su fara biyan shi. To in sha Allahu yanzu za mu shiga cikin wannan aiki da za mu fara. Yanzun nan in sha Allahu za mu fara bayani ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara daga number one. Number one, trend. Trend yana nufin kaman direction haka, yanda yanayin kasuwa yake tafiya sama ko ƙasa ko tsayuwa a gu ɗaya. Indai aka gaya ma trend, wasu kaman yanayin chart na candlestick shi ma duk yana daga ciki na trend kenan. Wannan shi normal ne bayanin su kenan. Sai ATH all time high. So all time high, abin da ake nufi da all time high, coin ne kamar misali yanzu aka ɗaura shi a wani exchanger ko kuma ta CoinGecko ko CoinMarketCap. In ka je za ka iya ganin all time high na coin. To all time high ɗin nan ana nufin ƙololuwan tashin da yayi, ƙololuwan tashin da yayi a rayuwar wannan coin ɗin. Irin misali an ɗaura shi a ₦2, an fara cinikayyan shi a ₦2 daga farkon fara launching nashi kenan. To sai ya tashi ya kai har ₦30. To wannan 30 ɗin da ya kai shi ne all time high. Bai taɓa wuce 30 ɗin nan ba. In ya ƙara 31, to all time high nashi ya koma 31. Bayanin kenan. Sai number three, bullish. To bullish a yanda zan yi wannan nashi, bullish yana nufin price yana hawa sama sosai, yana hawa, yana hawa. Kaman irin misali aka ga wani wasu suna kiranshi da bull, bull. Kawai price yana hawa ne, yana hawa, yana hawa, shine ake cewa bull. Sai number four, bearish. Bearish suna biyu yake da shi, ana ce masa bear. Price yana sauka kenan. Kaman yanda ake magana shi wannan bull ɗin, bull yanda Turawa suka yi misalin shi, sun yi misalin ɗin shi da sa ne. Kaman saniya haka in ya zo daga farko in dai yi faɗa da kai sama dai yi da kai, dai ɗaga kansa ne sama ya cake ka da ƙahonsa, in ya samu ya ɗaga ka ya wurga ka sama ka faɗo. Haka zai tama in dai baka gudu ba. A haka shanu suna kisa a haka. To kamar shi bear, shi wani a yanda suka yi misalin shi, sun yi misalin shi da wani dabba ne na jeji kamar karen jeji ko mene ne, yanda shi in ya zo a farautansa, in ya fita in ya zo kama Abun farautansa yakan daka tsalle ne ya buge ka daga sama, ya danne ka a ƙasa, sannan ya yi abin da zai yi, in ma cinye ka zai yi ko ma mene ne. To haka aka lissafa shi. Kamar shi wannan bear, masu siyar da coin su suke samar da shi. Shi kuma wannan bull, shi kuma masu siya su ne suke samar da shi. To za mu je number four kenan. Okay, number five, long. Eh to shi long ana nufin sayan coin, sayan token, sayan crypto haka ko ma wani iri ne. In ka ji an ce ma long, wani lokaci yakan fito a yaren wanda za ka yi amfani da shi. Sai short shine sayar da crypton kenan, ko ma wani irin coin ne kawai aje ana sayar da shi. Short sayarwa za a iya cewa, kamar yadda na faɗa yaren kawai wasu irin yare ne haka. Sai na gaba, number seven, ATL, all time low. All time low ana nufin ƙarshen price ɗin da coin ya taɓa kaiwa, bai taɓa wuce wannan price ɗin ba. Kamar yadda na yi misali ana a ƙololuwan tashin shi, haka shi ma wannan yake. Misali an ɗaura shi a ₦10, sai yayi ƙasa yayi ƙasa ko kuma yayi sama ya kai har ₦100, sai ya zo yayi ƙasa ya wuce goman nan ya zo har ₦7. To wannan ₦7 ɗin shine ake kiranshi da all time low nashi. Wanda a lokacin da za ka je bincike akan coin, za ka bincika kaman shi ma CoinMarketCap, CoinGecko, za ka ga all time high, all time low da kuma date nashi, all time high nashi. Ranan kaza ga watan kaza ya sauka ya zo wannan all time high ɗin. All time low nashi ranan kaza ga watan kaza ya sauka har ya zo wannan price ɗin bai taɓa wucewa ba. Shine all time low nashi kenan. Sai na bakwai, stable coin. To shi stable coin yanda zan yi kwatancen shi, kamar yanzu kawai dai in short, stable coin, coin ne wanda kaman USDT, BUSDT da su gasunan da suna da ke abun ba rubuta ne ba kawai ina faɗa, na manta da su. Kawai dai coin wanda aka saita su da dala. Su suna trading ne da dala, in ya sauka su sauka, in ya tashi su tashi. Daidai 1 USDT equal to $1 US dollar. In US dollar ya sauka kasuwan duniya, ɗan kasuwa ma ta shafe shi, kai ma ɗan crypto ta shafe ka. In kana da USDT dai ɗan yi ƙasa, shi bai cika tashi ba, sai dai kawai za ka ga ya ai bai cika sauƙawa sosai ba, sai dai yana ta tashi. Abun dai ba a cewa komai. Sai na gaba, exchange. Exchange, abin da ake nufi da exchange, kasuwa na cryptocurrency. Kamar misali, Binance exchange ne. Kawai exchange ana nufin application ko kuma wani, menene zan ce ma? Kawai dai in short application ko kuma wani kaman dai banki ne haka na crypto kawai yanda zan yi misalin exchange kenan. Exchange za ku ji ana cewa exchanger. To shi kaman haka ne na cryptocurrency. Ana exchange kuma an samar masa da tsaro sosai wanda kuɗinka ba zai ɓata ba, sai dai in kai ne ka zo ka yi wani abu wanda ba haka ba. Kaman misali ka zo tura coin naka a wani Address ka sa ba daidai ba, dama za su gaya ma kamar yanda shi address na kowane blockchain da tsare-tsaren shi. In ka tura a wani blockchain ɗin da ba shi ba, to ba zai yi ba. Coin naka da ka tura dai ƙone. To haka shi ma kamar yanzu exchange, kamar website, application ko kwamfuta da yake aiki da intanet, kaman dai wani kawai dai an gane kaman banki ne haka, amma kuma ana amfani da shi ne ta intanet ko application ne haka da dai sauransu dai. Ina fatan an gane shi wannan, kowa ma ya san aka ce exchange an san me ake nufi da exchange. Sai na 10, blockchain. Shi blockchain wani internet technology ne wanda yake ajiye bayanai na mutane. Kaman internet haka aka ce, inda zan yi misalin nema kawai dai blockchain technology ne aka ƙirƙira na intanet, shi ma network ne kamar yanzu tauraron ɗan adam. Ana ajiye bayanai a ciki, to shi ma haka blockchain an ƙirƙire shi ne don a ajiye bayanai. Blockchain ba wai don crypto aka ƙirƙire shi ba. Kawai daga baya ne aka ga za a iya amfani da hakan. Shi blockchain ci gaba ne, shine Web3 da ake faɗa, ci gaban da ya zo ma duniya wanda za a yi ci gaba da amfani da shi nan gaba. Nan gaba za a ƙirƙiri abubuwa da yawa akan wannan blockchain ɗin. Kamar yanzu an ƙirƙiri cryptocurrency, yanzu kai kanka za ka iya ajiye bayanan ka a blockchain kuma ba abin da zai same shi, kuma madi ka ture ba za a taɓa iya rusa shi ba. Kawai yanda aka kafa shi an kafa shi kenan, ba wani wanda ya isa ya ture shi sai ikon Allah, ikon Allah ne kawai. Amma duk duniya ba wani wanda ya isa wani ɗan hacking wani mene ne ya ce zai iya banning ɗin blockchain. To shi ya riga da ya kafu da ƙafafunsa, da shi ake amfani ake wani harkar crypto kamar yadda aka ce ci gaba ne ya zo ma duniya shi wannan blockchain ɗin. A yanzu haka an ƙirƙiri metaverse akan blockchain wanda za ka iya game haka, da ka yi game kaman ba maraba da ba kai ba ne mai buga wannan game ɗin. Ba maraba, kawai kai ne. Da ka buga game, da ka yi waye waye kuma ana waya da shi. Sabida yana kan blockchain suka ce kaman wayan da za su yi amfani ne da coin. Coin da ka ji an ce wannan coin ɗin metaverse ne. To ana amfani da shi ne in kana so kaman kana da ɗan uwa a wani ƙasa, kana so ka yi waya da shi, da ka samu shi wannan glass nashi, na manta sunan shi, da ake sawa a ido wanda za ka kira mutum kuyi waya kana kallon shi yana kallon ka, duk motsin da yayi da ka gani dai gani, dai ga naka, ba maraba da kuna tare sai ka cire da ka ce ashe ba tare da shi kuke ba. Kar mu cika bayani akan blockchain, kawai dama faɗan shi ne. Sai na 11. In ka ji an ce coin ana nufin crypto kaman kawai dai coin. In aka ce coin to coin ne kawai, kowane coin coin ne, amma kuma coin shine coin ɗin da yake da blockchain nashi na kanshi wanda an ƙirƙira masa blockchain nashi na kanshi. Kaman Bitcoin yana da blockchain nashi, Ethereum yana da blockchain nashi da dai sauran coin haka. Akwai coin da yawa wanda suke da blockchain nashi. Su Binance suna da blockchain nashi da dai coin da yawa suna da blockchain nasu. Mu je na gaba, wannan an gane. Sai token. Token shine Shine coin ɗin da baya da blockchain nashi, kawai ya ɗofana ne a wani. Kamar masu yin airdrop, da ka ga an ce ma ka je an baka, ka je an baka, ka je ka samu contract address, sai ka zo ka duba a ce ka sa shi a Binance Smart Chain ko a ce ka sa shi a Ethereum ko Solana. To wannan coin ɗin ba Solana ba ne, ba Binance ɗin ba ne, ba Ethereum ɗin ba ne, amma yana kan wannan network ɗin ne. Suna tafiya tare ne, ya ɗofana da shi ne. Wasu coin ɗin sukan zo su yi blockchain nasu sai su cire daga wannan su mayar da wannan nasu. Token kenan. In ka ji an ce token, kawai coin ɗin da baya da blockchain, yana nan ne kawai ya ɗofana a wani blockchain nashi. Kamar yanzu yanda zan yi misali ka gane, kai ne ina da waya ina amfani da shi. Network ɗin da nake amfani da shi ina amfani da MTN. To MTN ɗin nan ba nawa ba ne. Network ne nake amfani da shi na MTN. To ka ga bazan ce MTN nawa ba ne. Shi mai ATM zai iya cewa, mai MTN zai iya cewa MTN nashi ne. Allah sa dai an gane wannan ɗin bayanin. Sai na 13, Ethereum ERC20. Shi Ethereum coin ne mai blockchain nashi kamar yadda na yi bayani a baya. Akwai group na coin wanda suka jone da shi, suka wannan ɗin blockchain nashi. Don aka ce ma ERC20, ana nufin wannan coin ɗin da kake so ka tura ko a tura ma, an ce ka samo receipt address nashi, an ce ma ERC20, to yana network ɗin Ethereum ne. Yana blockchain na Ethereum, yana ƙarƙashin Ethereum. ERC20, in ka ga an ce ma ERC20, to kawai Ethereum, yana network ɗin Ethereum ne in sha Allahu. Sai na gaba, na 14, BSC, Binance Smart Chain. Binance Smart Chain shi ma kamar Ethereum ɗin ne. Kawai bayanin shi a gurguje ne kamar yadda muka ce Ethereum shi ma haka wannan. In ka ji an ce ma BEP20, to wannan coin ɗin yana ƙarƙashin blockchain ne na Binance Smart Chain. Su wannan ɗinsu guda biyu ne. Akwai Binance Smart Chain, akwai Binance Chain. Shi wannan Smart Chain ɗin shine mai sauƙi. Ko da za ka yi transaction to ka yi a wannan BEP20, shine ba za a caje ka da yawa ba. Amma BEP2 nasu ana ɗan caji sosai. Sai wannan Ethereum shi yanzu ma ba a transaction a kai. Masu kuɗi ne suke yi. Cajin sa ya ɓaci, yana da yawa. Sai na 15. Na 15 ɗin nan shine BC, Binance Chain kenan, shine BEP2. In ka ga an ce ma ka turo da address naka, receipt address BEP2, ana nufin shi wannan Binance Chain ne. Su network nasu guda biyu ne Binance ɗin. Akwai Binance Smart Chain da Binance Chain. Kawai BEP2 in ka zo in aka ce ma ka tura da BEP2, ka tura da wannan kenan BEP20. In aka turo shi wanda zai turo ma ya turo a BEP2. To in dai exchanger ba tsayayyen exchanger ba ne, sun ce ba ruwan su da tantance network da coin yake. In suka tura to dai ƙone. Maganan gaskiya kenan, da ka rasa abunka. Ko wanne a nashi a ɗan uwanshi ake tura shi. To sai na 16, TF, take profit. Take profit, in ka ji an ce ma take profit, ana nufin ɗaukan riba. Kamar yanzu signal, a ba da signal da a ce ma take profit one, take profit two, take profit three. Kamar yanda wani da a ce target one, target two, target two, target three har zuwa yanda ya tsaya. To wannan take profit ɗin shine ana nufin ɗauki ribanka a na ɗaya, Ko na biyu ko na uku. Tunda kamar 'yan signal group da muke bayarwa su sun san wannan. Sai na gaba, na 16, TF stop loss kenan. Stop loss. Shi stop loss ana amfani da shi ne, ana amfani da shi domin rage raɗaɗi na faɗuwa. Misali yanzu ka siya coin yana ₦5, sai kana nan, sai kana tunanin to shi wannan coin ɗin, shi wannan coin ɗin, shi wannan coin ɗin, shi wannan coin ɗin zai iya yin ƙasa kuma zai iya yin sama. To ka siya a ₦10, sai ka zo ₦8 sai ka sa. As in yayi ƙasa da ₦8 a siyar ma. Amma in yayi sama ba za a siyar ma ba har sai ya kai target ɗin da kake so sai ka siyar. Shi ma 'yan signal suna amfani da shi. Kaman misali, kaman misali, kana tunanin zai iya tashi, zai iya yin ƙasa, kuma in yayi ƙasan nan zai iya ba ka riba mara adadi. To da ka saita stop loss ka tafi abunka, in ma bacci za ka yi, in kasuwa za ka je ko ma ina ne ka tafi abunka. Shi wannan stop loss ɗin in yayi ƙasa yayi ƙasa ka sa shi a ₦8 zai fitar da kai a ₦8, sannan zai ci gaba da yin ƙasan shi ko ₦5 ya dawo, to kai ka riga da ka fita a ₦8, ba ka yi asara da yawa ba. Rage asara shine stop loss. Sai na 18, pumping. Pumping yana nufin coin yana tashi, tashi. In ka ji an ce mugun tashi ko mummunan tashi, kawai ya ta tashi, ya ta tashi, ya ta tashi. To abin da yake faruwa pumping, in ka ji an ce pumping ko ka ga kana bibiyan wasu group haka, kana bibiyan group na coin wanda kake holding, da ka ga wasu coin ɗin sun ce ranar kaza ga watan kaza za su yi pumping. Ma'ana da a haɗu ne a je a taru a siya coin ɗin. A je a ta siya, a ta siya shi kuma dai ta tashi. Da ka ga dogon marubuzu ya fito yana ta tashi. Amma na awa ɗaya ne in ya ƙare dai fita, wani dogon zai sake fitowa, wani dogon zai sake fitowa, dai ta fitowa har iya adadin yanda aka tsaya da pumping ɗin. Shine ake nufi da pumping. In ka ga alamun wannan wutan kuma to coin yana ɗagawa. Da iya sama zallan wuta kawai da sunan coin, to yana wuta kenan, yana ɗagawa, pumping. Sai na tara, break. To shi wannan break ɗin, abin da ake nufi da break, okay na ce na tara, na 19 ko? Abin da ake nufi da break, kaman yanzu coin yayi breaking ɗin wani wannan, wani me da a ce, wani target. Wani target haka, kaman yanzu ka gama bincikenka kaman masu amfani da kwamfuta, kaman yanda coin chart na coin yake sauƙa tashi, sauƙa tashi. To ka a tunaninka zai iya zuwa nan sai kuma ya zo ya wuce wannan gurin. Shine za ka ji an ce yayi break na wani abu kaza kenan. Wani kaman wani muhimmin guri ya wuce wannan muhimmin gurin ko ta ƙasa ko ta sama, abin da ake nufi kenan. Sai na 20, dump. Dump yana nufin coin yayi ƙasa. Daga jin, da kana jin an ce dump ka san abun sai a hankali, ba abun alheri ba ne. Kaman coin ne kawai haka kawai A ta siyarwa ya dinga ƙasa, ya dinga ƙasa. Mungun ƙasa. Kaga jan wannan candlestick dogo yayi ƙasa. Wani ma ya fito yayi ƙasa. Kawai ya ta yin ƙasa kaman pumping. Da ka ga kaman a group namu da muke ba da signal, muna yin pump dump. Za mu je a siya coin yayi sama sai ayi dumping nashi. To dumping shine yayi ƙasa. In ma yayi sama ne aka yi dumping nashi yayi ƙasa ko kuma haka kawai yana cikin tafiya ayi dumping nashi yayi mungun ƙasa. Shine ake nufi da dump. Amma shi ana yin sa ne a lokaci ɗaya, a ƙaramin lokaci, ba wai kawai ka duba chart ɗin coin na sati ko na wata ba sai ka ce ai yayi dump. Sabida ka ga yana ƙasa, ya ɗan taso yayi ƙasa, ya taso yayi ƙasa, kaman yana naira 20 ya ta tafiyan shi yana ƙasa, yana ƙasa, ya dawo naira 18, ya dawo 7 har ya zo 10. Indai yayi dogon tafiya ne to ba za ka ce an yi dumping nashi ba. Wannan yanayi ne na chart. Sai na 21, DEX, Decentralized Exchange. To shi decentralized exchange, in ka ji an ce ma decentralized exchange, in ka ji an ce ma decentralized exchange, ana nufin kawai exchange ne wanda kamar misalin da zan yi, wani irin misalin zan yi, wanda ba su da app nasu. Kawai suna nan ne sai dai ka yi joining nasu daga wani wallet naka. Kaman yanzu in kana da Trust Wallet, za ka yi joining ɗin decentralized exchange kamar PancakeSwap, Uniswap da SushiSwap da dai swapping da aka gansu da yawa sun ƙare da swap, swap, swap sunayensu a ƙarshe. To su ne decentralized exchange kenan. Ka ji an ce decentralized exchange, su ake nufi. Sai na gaba. Na gaba shine CEX, CEX nan, CEX, Centralized Exchange. In ka ji an ce centralized exchange, ana nufin kawai exchange wanda suke da wannan nasu, app nasu, suna tafiyar da kasuwancinsu kamar Binance centralized ne, OKX centralized, Hotbit centralized, KuCoin centralized da dai many exchanges centralized ne. Sai na gaba, tokenomic. To abin da ake nufi da tokenomic kamar rarraba coin rukuni zuwa rukuni. Misali, kaman in ka shiga, kaman da ka yi bincike akan coin, fundamental analysis kenan ko wani wannan, da ka ga tsare-tsaren su yanda suka yi kenan. Kaman da ka ga free sale percent kaza suka cire, private sale percent kaza, airdrop percent kaza, wane ne wane ne percent kaza. To shine ake nufi da tokenomic ɗin nan. Sai na 24, CW cryptocurrency wallet. To cryptocurrency wallet, wallet ne wanda yake da tsaro sosai kaman Trust Wallet cryptocurrency wallet ne. In ka ajiye abunka ba mai taɓa ma. In ka ga kuɗinka ya yi ƙasa, to coin ɗin da ka siya ne ba mai kyau ba ya yi ƙasa ko kuma mai kyau ɗin ne ya ɗan yi ƙasa da ya zo ya tashi ko na scam shine kuɗinka zai iya ɓata. Shine kamar Binance akwai wallet a ciki su waye su waye. Kaman decentralized exchange ba su da wallet. Su kawai suna siyarwa ne da siya. Da ka je ka yi wannan da wallet naka, ka yi joining. In ka yi joining da wallet naka, da ka siya abu su tura ma wallet naka, sai ka fita ka tura masu da kuɗi. Su tura ma da coin naka da ka siya. Su ba su da wallet. Kamar su Binance da sauransu duk suna da wallet KuCoin. Fatan an gane. Sai 25, do your own research. Da ka ji ana yawan do your own research. Kamar yanzu na kawo tallan Na ce kai, gaskiya wannan coin ɗin yana da kyau, kaza kaza kaza. Na yi bincike a kan shi, masu coin ɗin suna da project mai kyau a kan shi. Amma in na gama maka bayanin sai na ce do your own research, saboda shi gaskiya wannan harkar zaka iya kawo abu kuma ya zo ba haka ba. To in an ce ma do your own research, kafin ka siya ka je ka yi bincikenka, kai ma sai ka gani, eh, ashe haka ne, to bari in siya. To in yayi ƙasa dama kai ma ka tabbatar da kafin ka siya ka tabbatar, ba za ka zargi wanda ya gaya ma ba. Shine do your own research a gurguje. Na 26, NFA, not financial advice. Bayan an ce ma do your own research, sai a ce ma not financial advice. Ba wai kamar misali ba wai cikakken wannan ba ne an ba ka tabbaci ba ne, ba tabbaci a kai. Kawai ba tabbaci, wannan yaren yana yawan fita. Za ka ga an kawo abu sai a sama NFA a gaba. Sai kai kuma ka san me ake nufi dama in ka ga an sa NFA, not financial advice. Sai na gaba 27, shitcoin. In ka ga an ce ma shitcoin, coin ne wanda bai cika kaman ƙa'idodi na zama coin ba, ko kuma he nan gaba zai iya zama coin. Ana ɗarɗar a kan shi kenan, kamar Shiba Inu shitcoin ne, su Peg, su waye, su waye duka shitcoin ne. Amma kuma za su zama coin. Kowane coin daga shitcoin yake farawa. Kaman shi kansa Bitcoin shitcoin ne. Daga shitcoin ya fara har ya zama coin mai kyau. Ya zama coin wanda ake kiranshi da coin. Don ka ga an ce ma shitcoin, to coin ne wanda ba tabbaci. Kaman ana tunanin zai iya yin kyau, zai kuma iya ɓaci. Ana rainon shi ne. To shine in ka ji an ce ma shitcoin. Kaman a shitcoin ne za ka samu scam, za ka samu mai kyau. Ka siya yayi ƙasa da kai ya ƙi dawo ma da kuɗinka, wanin ya tafi kenan. Sai ana kulawa wajen siyan coin. Sai number 8, token. Okay, tokenomic na yi maganan shi a can. To an rubuta shi sau biyu kenan. To za mu samu wani mu ƙara kenan. Kamar yadda muka ce wannan rarraba coin rukuni zuwa rukuni. Sai wannan Bollinger Band. In ka ji an ce ma Bollinger Band, to wasu igiyoyi ne da suke cikin wasu exchanger. Wasu ba su da shi, wasu suna da wannan igiyoyin. Wani guda biyu ne, wani guda uku, wani kuma za ka iya shiga ka ƙara yawan igiyoyinka ya zama ma guda biyar ko shida ma. Wanin kuma ba a ƙarawa a wani exchanger kamar Binance. Akwai igiyan na zuwan shi da dai zo ma da shi guda uku ne. Za ka iya zuwa kaɗan caccanja wasu abubuwa a kai. Guda uku ne. Akwai yellow, akwai blue ne ko da kuma wani kala ne green, na mance kalan. Kawai an gane wannan igiyoyin da suke yawo. Za ka ga wani lokaci suna bin candlestick, wani lokaci su hau ta tsakiya, wani lokaci ya bi ta ƙasa, wani irin haka dai wannan ya taso ya ba ma wannan, wannan ya sauke. Shine Bollinger Bands. Sai na 30, holding. Holding. In ka ga an ce ma holding, ana nufin in aka ce ma holding kawai riƙewa, kana riƙe da shi shine holding. In aka ce ma hold, to ka riƙe. Holding kana riƙe da shi. Ka je ka siya coin ka riƙe. Masu holding su ne masu kuɗin crypto. Wanda za ka siya coin ne yana ₦1 ko kobo ɗaya. Ka riƙe shi na shekara ko shekara 2 har ya taso ya kai ₦100, 200. Kaman misali za ka iya siyan coin yana $0.001. Kaga bai kai ₦20 ba. To sai ka zo ka siye shi ka riƙe shi.
Na shekara 2, 3, 5 har ya zo ma $1. Kaga ba ƙaramin riba bane in kai lissafin so nawa ka ninka kuɗinka, ka ninka da yawa. To amma akwai wasu ƙa'idodi da wannan da ake dubawa na coin. Ba kawai za ka je ka siya coin ba ne ba ka tabbatar da shi ba ka ce dai ba ka riba. Wani dai ba ka riban amma daga baya dai zo yayi ƙasa. Akwai binciken da ake yi. To mun gama a can mun samu ƙarin guda ɗaya, dama mun ce guda 30 ne. To bari in gani wanne ne da a ƙara da guda ɗayan nan. To bari in ƙara da guda ɗaya. Kaman yanzu residence, residence, residence. Bari in ƙara da residence. Shi residence waje ne da yake nuna yawan masu siya da masu siyarwa. Kaman in ka shiga Binance ka taɓa coin ka je za ka siya, za ka ga ya gwada ma nambobi haka suna ta motsi suna reading. Ɗaya ja a sama, kore a ƙasa. To wannan jan masu siyarwa ne, wannan koren kuma wanda suke siya. Kai ma in ka siya za ka shigo wajen. Amma wani yana kaman ka sa order kenan. In ya zo ka za a siyar ma, ana siyar ma da a cire ka. Wani yana shiga kuma da a ture ka. Naka kaman yana gwada guda 15 15 ne a wannan ɗin. To mun ƙara mun ba da guda 30 kenan. Alhamdulillah, Allah ya bamu sa'a. Allah ya taimake mu akan abin da muka sa a gaba. Sannan kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon, in baka mana duk da sabon tasha ne, wannan shine bidiyo na biyu da muka ɗaura. A mana subscribe. Sannan in bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking. Sannan kuma akwai ci gaba na irin wannan da za mu kawo. In mun yi wani sabon bidiyo za a sa shi a description yanda mutum zai ga da mu sa link nashi a description. Sannan ga link na Telegram channel namu da Telegram group. Mutum zai shiga ɗan tambayoyi. Muna kawo abubuwa da yawa a ciki da ya shafi wannan harka na cryptocurrency. In da ka yi tambaya za ka iya yi a wannan ɗinmu a baka amsa in sha Allahu. Link nashi yana dan ajiye shi a ƙasan wannan bidiyon description kenan. In Allah ya yarda, Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.